Wannan tana yi kuwa?
Yanayi kuwa?
الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ainihin wato 20 a muna 7 ga watan Shawwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan 4 shekara 2020 da wato a uku, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan layi na Hausa Road, gidan marigayi Alhaji Ɗanladi, Allah ya ji kansa, a wannan unguwa inda muke karatu cikin littafin Ra'ayi Sadid fi ma idza wafaqa yawmul juma'atul Eid na shehun malami a Fadilatul Allama Abdullahi bin Abdurrahman Aljibril, wanda wannan shine majalisi na uku cikin wannan littafi da muka ainihin wato fara. Kamar yadda muka faɗa cewa akwai littattafai da in mun zo inda malam ya tarjihi za mu kawo, to har da ɗaya daga cikin littattafai da ya tattara fatawoyin malamai mu'asirai wanda suka yi fatawa akan wannan matsalar, har da fatawar allajnatu da'ima da suka yi akan wannan matsalar. In Allah ya da idan mun zo gurin duk za mu karanto innan matsaloli din dan aji abin da yake shine na ainihin wato daidai akan wannan ita matsala din. Wanda suke da littafi a hannunsu, idan irin wannan bugun ne, za a ga cewa mun fara ɗauko maganganun Malikiya, cewa da muka fara ɗauko maganganun Malikiya wanda a shafi na 6 za a duba. To za mu ɗan kuma baya kaɗan cewa amma al'atharu al-marfu'a, amma asaran da suka zo wayanda aka ce marfu'ai ne, ma'ana an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi wayannan asaran. To za mu koma kan wayannan maɗauko daga nan gurin sai mutane su ainihin wato ji. Wannan shine. To shine malam a baya, in ba a manta ba, da ya kawo cewa Ibn Abdulbarr ya tsawaita bincike, muna nan da littafinsa at-Tamhid, a ina ganin ya fi mujalladi 30, akwai shi yana nan cikin labirari inda malam yake kawo hujja da shi. Ya ce wa amma al-asar al-marfu'a, amma hadisan da aka ruwaito fi dalika a cikin wannan matsalar cewa idan Juma'a ta haɗu da Idi, falaysa fiha bayanu suqutul juma'ati waz-zuhr, babu hadisin da ya zo ƙarara ya nuna cewa da Juma'a da azahar sun faɗi, babu wannan hadisin. Ya ce walakin fiha ar-rukusa, sai dai hadisan abin da suke nuna akwai rangwame fi takallufi an shuhudul juma'a, dangane da wato yin takallufi, yin jinkiri dangane da halartar Juma'a. Za ku ga cewa wani lokaci haɗuwa da Juma'an da idin da shagaltuwa da harkar idin yake sawa wani in ya baro masallacin idi, lamarin bikin sallah yana isawa ma ya manta cewa yau ranar Juma'a ce. To kaga lokacin da zai tuna daga baya cewa a'a, ashe yau Juma'a ne fa, to shin a lokacin akwai maganan azahar a kansa ko babu? Ita ce maganar da ainihin wato ake. Sai ce wa hada mahamulun inda ahalul ilmi. To wannan ana ɗaukar shi a wajen malamai ala wajhaini, ta fuska guda biyu.
Ahaduhuma, ɗaya daga ciki, an tasquta aljuma'atu, shine juma'a za ta faɗi an ahalil misri, dangane da mutanen cikin gari, wa ghairihim, da wasunsu, wa yusalluna zuhuran, sai su yi sallar me? Azhar. Ina fata an fahimta. Malamai sun ɗauki wayannan hadisan akan cewa fuska ta farko, idan an ɗauka cewa rukusa ne, to mutanen da ke zaune a cikin gari idan ba su yi juma'a ba a ranar, to akwai azhar tana kansu. Wal akharu, na biyu kuwa, annar rukusatu inna ma waradat fi dalika, rangwame ya zo ne a cikin wannan, li ahlil badiya, ga mutanen ƙauye, wa man la tajibu alaihi aljuma'a, ga wanda juma'ar bata wajaba gare shi ba. Kamar yadda kowa ya sani cewa mutumin da yake halin tafiya, sallar juma'a ba dole ba ne a kansa, amma baka isa ka ce a ranar juma'a dan juma'a bata zama wajibi a kansa ba, ka ce mai kuma babu azhar shikenan ya zaman sa. Ba wanda zai ba da wannan fatawar, ko ba gaskiya ba? Idan babu juma'a saboda halin tafiya bata wajaba a kan shi ba, to akwai azhar, ko kuwa? Shi yasa ya halatta ga wanda ke tafiya a ranar in bai yi juma'a ba, idan matafiyi ne, ya yi sallar azahar raka'a biyu, kuma yana iya tashi ya haɗa la'asar lokacin, babu komai a kansa. Sai ya ce wa sanadhkuru ikhtilafan nasi, za mu ambatan maka saɓanin malamai fi zalika, a cikin wannan, wa fi man tajibu alaihi aljuma'a, kan kuma wa juma'a take wajaba, fi hadal babi insha Allah ta'ala, a wannan babu. Thumma saqa bi isnadihi ila Baqiya, sannan ikuro hadisi da isnadi har zuwa ga Baqiyat bin al-Walid, ya ce haddathana Shu'ba, haddathani al-Mughira al-Basri, an Abdul Aziz bin Rafi, an Abi Salih, an Abi Hurairah, an Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, annabi ya ce qad istama'a fi yawmikum hadha idani, ya haɗu a wannan wurin naku idi guda biyu. Faman sha'a ajza'athu al-juma'a, wanda iso juma'a ta isan masa. Sai ya ce wa inna mujammi'una insha Allah, amma mun za mu haɗa. Wannan hadisi idan an lura, rawahu Abu Dawud fi kitabis sala, babun idza wafaqa yawmul juma'ati yawmal idi, shine hadisi mai lamba ta 173 a cikin Sunan Abi Dawuda ta hanyar Baqiyatu bin al-Walid. To qala Abu Umar ibn Abdul Barri, sai ya ce ihtajja man zahaba madhhaba Ata, wanda ya kafa hujja ya kafa hujja akan wanda ya tafi akan mazhabar Ata, bi hadal hadisi, da wannan hadisin ne, lima fi qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda abin da suka fahimta a cikin maganar annabi da ya ce in shi'tum ajza'akum, idan kun so ya isan muku, faman sha'a ajza'atku, wanda ya so in yi sallar idi ta isan masa akan sallar juma'a. Sai ya ce wa hadal hadisu, to wannan hadisin lan yaruhu, ba wanda ya ruwaito shi fi ma alimtu, cikin abin da na sani, an Shu'ba ahadun min siqati ashabihi, amintattu daga cikin ɗaliban Shu'ba ba wanda ya ruwaito wannan hadisin. Wa inna ma rawahu an Baqiyati bin al-Walid, ya ruwaito shi ne daga Baqiyati bin al-Walid. Sai ya ce wa laysa bi shay'in fi Shu'bati aslan. Kuma idan aka ce a Baqiya bin Walid ya ruwaito hadisi daga Shu'ba, to ta wannan hanyar ruwayarsa in ta zo akwai matsala. Wa riwayatuhu an ahli baladihi ahli Sham, riwayan Baqiyatu bin Walid daga mutanansa mutanen Sham, fiha kalamun, a cikin ta akwai me? Akwai maganganun malami. Wa aksaru ahli ilmi, mafi yawancin malaman hadisi, yuda'ifuna Baqiya an shamiyyi, in yi ruwaito hadisi in dai daga mutanen Sham ne, to suna cewa ruwaya bata inganta ba. Wa ghairihim, da wasunsu. Kai walahu manakir, yana da hadisan da suke munkarai ne ma. Wa huwa da'ifun, yana da runin da in yi ruwaito hadisi ta wannan hanyar hadisi na da matsala. Laysa mimman yuhtajju bihi, bai cikin wanda ake kafa hujja da shi. Ina fata an fahimta. To shi yasa nake cewa asalan ɗalibai su sani cewa waɗannan hadisan hadisai ne ma farko tukunna sun zamanto zanni subu tukunna. Me zanni subu a wajen malamai? Wannan ya ce ya tabbata, wannan ya ce bai tabbata ba.
Ina fata an fahimta. To idan yanayi ya bayar, zan faɗi ƙawa'idu na jam'i tsaka a wajen malamai idan nassoshi suka yi ta'arudi sama da ƙa'ida guda 20 da malaman usulul fiqi suka kawo. Ina fata an fahimta. Tsakanin nassi kaza da nassi kaza, in suka yi ta'arudin da ba za a iya jam'in su ba, za a yi tarjihi. To wace ƙa'ida ake bi a yi tarjihi? Ina fata an fahimta. Wa qad rawahu Thawri an Abdul Aziz bin Rafi an Abi Salih mursalan, ya kawo shi mursal. Qala, ya ce ijtama'a idani ala ahdi Rasulillahi, idi guda biyu sun hada a zamanin manzon Allah. Fa qala, sai ke ta ijtama'a idani ala ahdi Rasulillahi, fa qala inna mujammi'una, za mu hada. Faman sha'a minkum an yajma'a falyajma', wanda yake so a cikin ku ya hada ya hada. Wa man sha'a an yarji'a falyarji, wanda yake so ya koma ya koma. Faktasara fi hadha alhadith ala dhikri al-ibahati ar-ruju'i, to sai ya takaita a cikin wannan hadisin ya ambaci halaccin juyawa. Walam yadhkur al-ijza, bai halacci ruwaya cewa ba. A ruwaya ta ce wanda yi sallar idi to ta isan masa akan sallar juma'a. ثم ذكره بإسناده إلى زياد بن عبد الله البكاء قال يكي وحدثنا عبد العزيز بن رفيع عن أبي صالح عن أبي هريرة قال يتي اجتمعنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم عيد ويوم الجمعة، من هدو زوا وجمع من الله رانر عيدي da kuma ranar Juma'a. Faƙala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya ce, wa huwa fil idi, sai ya ce hadha yawmun qad ijtama'a lakum fihi idani, wannan wuni ne da idi guda biyu suka haɗu, idukum hadha wal juma'a, wannan idin da juma'a. Sai ya ce wa inna mujammi'un idza raja'atu, amma mu za mu haɗa sallah idan mun koma. Kenan idan annabi ya bar masallacin idi, daga idi zai koma yayi sallar mai juma'a. Sai ya ce faman ahabba minkum an yashhada al-juma'a falyashhadha, wanda yake so ya halarci juma'a a cikin ku halarce ta. Falamma raja'a Rasulullahi jama'a bin nas, lokacin da annabi ya dawo to sai shi ya haɗa wa mutane. To ku riƙe wannan, za mu kawo shi a matsayin ƙa'ida. Idan aikin sahabi ya mu'arada da aikin annabi, aikin wa za a fara taƙaddim? Na annabi. An fahimta? To duk maganar da wani zai kawo maka ya ce ƙadiyya kaza ta faru, ko auna ta da aikin annabi ku gani. In dai sahabi ne, in aka samu sahabi ya aikata wani abu sai aikinsa ici karo da aikin annabi, ai ka san cewa aikin wa za a gabatar? Aikin manzon Allah za a gabatar. To ka bincika ka ji, tunda idi da juma'a suke haɗuwa, manzon Allah ya taɓa cewa babu azhar babu juma'a rana? Ko kuwa a'a, yakan yi juma'a sannan kuma yakan yi idin, hakan yakan yi. Qala, wannan asnadahu Ibn Abdul Barr wa rawahu at-Tahawi fi Mushkil al-Asar min tariq al-Bakka. Qala, sai yake ta faqad bana, ya bayyana, min hadhihi riwaya, daga wannan riwaya, wa riwayat ath-Thawri li hadha al-hadisi, ga riwayar da aka kawo ta Sauri ga wannan hadisin, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jama'a dhalika al-yawma bin nasi, annabi ya haɗawa mutane. Wa fi dhalika dalilun, Ibn Abdul Barr ya ce a cikin wannan akwai dalili ala anna fardal juma'atu wa zuhru lazim, akan cewa farillar juma'a da farillar sallah azhar dole ne. Wa annaha ghairu saqita, cewa a ce da juma'a da azhar sun faɗi babu su, wannan ba su faɗi ba. Wa annan rukusa, rangwame, innama urida biha, ana nufi ne man lam tajib alaihi aljuma'a, wanda juma'a bata wajaba gare shi ba, mimman shahida al-eid min ahli al-bawadi, daga wanda ya halarci sallar idi daga mutanen ƙauye. Sai ya ce wallahu a'lam. Sai ya ce wa hadha ta'wilun. To wannan fassarar fa, a ce sallar juma'a tana nan a matsayin ta na wajibi, rana ce da aka yi rukusa musamman ga waɗanda yake ba 'yan cikin gari ba, tunda a baya mun kawo dalili mun ci a wancan lokacin za su yi tafiyar awa 2 akan abin hawa su zo cikin gari, in za su koma inda suka fito za su yi tafiyar awa 2.
Idan aka ce sai sun dawo juma'a kuma inda suke a can garin su babu juma'a, kaga a ranar akwai buƙatar za su yi tafiyar awa 8 ta zuwa masallacin idi da komawa. To sai ya zamanto aka yi rangwame a ranar cewa ga wanda ya halarci sallar idi ya dawo sallar juma'a bata wajaba gare shi ba saboda mushakka. Maganar da ake, idan ya koma garinsu lokacin sallar azahar ya zai tashi ya azahar ko ba zai ba? Ko idin da ya zo ya yi tare da manzan Allah, tun da an ce an yi rangwame, shikenan idin ta juma'a ta faɗi kuma babu azahar. To she ya ce wa hadha ta'awilun ta'diduhu al-usul. Wannan fassarar shine abin da asalin shari'a dama yake karfafarsa. Wa taqumu alaihi dalailu, kuma a kansa dalilai za su tsayu. Wa man khalafahu, duk mutumin da isaba mu wannan yamin ya ce babu juma'a, ba za kuma ai azhar a makofin mai ba, to fala dalila ma'ahu wala hujjata lahu, babu dalili tattare da shi, babu hujja tare da shi. Sai ya ce fa ni tajja muhtajjun, idan wani mai kafa hujja ya kafa hujja bima haddathana, ga abin da muka ba da labari. Thumma saqa al-isnad ila Abdul Hamid bin Jafar qala, yake cewa akhbarani abi an Wahab bin Kaysan qala, ya ce ijtama'a idana ala ahad ibn Zubayr, idi guda biyu sun haɗu a zamanin Ibn Zubayr. Fa sallal idi, sai sallar idi, walam yakhruj ila al-juma'a, bai fito zuwa juma'a ba. Kun ga Ibn Zubair wannan sahabi ne ko? Amma aikin da muka kawo a baya na haɗawa, shi kuma aikin waye? Aikin manzon Allah ne ko? Yace fa zakartu dalika li Ibn Abbas, sai na ambaci wannan ga Abdullahi dan Abbas. Fa qala, sai ya ce ma amata an sunnati nabihi, bai karkace wa sunnar annabin shi ba. Fa zakartu dalika li Ibn Zubair, sai na ambaci wannan ga Ibn Zubair. Fa qala, sai ya ce haka da sana abina Umar, haka Umar imana. Wannan rawahu Ibn Khuzaima, kitabus sala. Ibn Khuzaima da ya kawo wannan hadisin, da ya kawo shi a kitabus sala, ya kawo shi ne a babin rukusati lil Imam idza ijtama al idan wal juma'a an yu'ida bihim wa la yajma'u bihim. Babin da ke magana rangwame ga limami idan idi guda biyu suka haɗu ko da kuma juma'a, shine an yu'ida bihim wa la yajma'u bihim, yi musu sallar mai idi ba sai ya haɗa musu ba. Amma maganan da ake yi, in ka fahimci babin a cikin Ibn Khuzaima, in kana Ibn Abbas arada bi qawlihi asaba Ibn Zubair as-sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallama, qila lahu, sai aka ce masa hada hadisun ittiriba fi isnadihi, hadisi ne da yake akwai ittirabi a cikin isnadin. Farawahu Yahya ibn al-Qattan qala, ya ce haddathana Abdul Hamid bin Jafar qala akhbarani Wahab bin Kaysan qala ijtama'a ala ahad ibn Zubair idani, kaga idi guda biyu sun haɗu. Fa akhraj al-khuruja, ya fito da waɗanda suka fito, hatta ta'ala nahar, har sai da wuni i ɗaukaku. Thumma kharaja, sannan i fito, fa khataba, i khutba, fa aqala al-khutba, i tsawaita khutba. Thumma nazala fa salla raka'atayn, sannan isakko i salla raka'a biyu. Walam yusalli lin-nas yawma idhin al-juma'a, bai sallar juma'a ga mutane ma. Fa dakara dhalika li Ibn Abbas, ko fa dhukira dhalika li Ibn Abbas, aka ambata wa Abdullah dan Abbas. Fa qala, sai ce asaba sunna, ya dace da sunna. Wannan shi ma rawahu an-Nasa'i fi kitabi salati al-eidaini, babu rukusata fi takalluf an al-jum'ati liman shahida al-ida. Ko fahimci babun da yake maganar mi rangwame akan sallar idi guda biyu a babun rukusa ga wanda ya halarci wa sallar idi. An fahimta yi. Wa sai ya ce zakarahu Ahmad bin Shu'aib an-Nasawi an Suwa an al-Qattan an Abdul Hamid bin Jafar, sai ya ce lam yaqul an abihi bin Wahab bin Kaysan, wa zakara anna dhalika hina ta'ala an-nahar, ya ambaci cewa lokacin da wuni ya dago, wa annahu atala al-khutbati, ya tsawaita khutba. Da Ibn Abdul Barr ya kawo wannan, kun ga dai na farko sun faɗi cewa hadisi ne da yake akwai ittirabi. Duka ɗaliban hadisi sun san in an faɗi cewa hadisi akwai ittirabi a ciki, nau'i ne na matsala a cikin ilimin hadisi. Sai ya ce wa qad yahtamilu Zai iya ɗaukar an ya kuna sallah tilka salati fi awwaliz zawali, yayi wannan sallah a farkon zawali ne. To tunda ko yayi sallah a farkon zawali ne, wa saqatat salatal idi, sai sallar idi ta yi ta faɗi. Wastajza bima salla fi dhalika alwaqt, sai ya isa da abin da yayi sallah a wannan lokacin. Wa fi riwayat al-A'mash an Ata an Ibn Zubair anna an-nas jama'u fi dhalika al-yawm, mutane da suka taru a wannan wunin, walam yakhruj ilayhi Ibn Zubair, Ibn Zubair bai fito ba. Wa kana Ibn Abbas bi Ta'if, Ibn Abbas yana Ta'if. Falamma wato qadima, lokacin da ya gabato, zakarna lahu dalika, sai muka bashi labari. Faqala, sai ya ce asaba sunna, ya dace da sunna. Wannan rawahu Abu Dawud fi kitabis salati, babin idza wafaqa yawm al-jum'ati yawm al-eid. Sai ya ce wa hada ya hatamilu an yakuna sallar zuhr ibn Zubair. Wannan zai iya ɗauka Abdullahi dan Zubair, Ibn Zubair yayi sallar azhar fi baitihi, a cikin su. Kaga ya hatamilu ko zai iya ɗauka, zai iya ɗauka. Wa annar rukusata waradat fi tarkil ijtima'aini, shi kuma ranguman da ake magana ya zo ne akan hada sallolin guda biyu, lima fi dalika min al-mashaqqa, saboda abin da ke ciki idan aka ce ai sallar mai idi sannan aje ai sallar mai juma'a. La anna dhuhra tasqutu, ba wai ana maganan cewa azhar ta faɗi ba. Ku fahimci matsalar. Matsalar shine kai sallar idi ka je kai sallar juma'a shine asali. Kai sallar idi, idan wani yanayi ya sa baka samu sallar juma'a ba, ka yi me azhar. Amma fa ce wannan babu juma'ar babu me azhar, wannan magana ce da ya kamata a duba ta. An fahimta yi? Saboda me? Nassoshin da ake magana a kansa sun zamanto zannin subut. Zannin subut shine wani ya ce sun tabbata, wani ya ce ba su yi ba, ba su tabbata ba. Wa hada ya hatamilu an yakuna sallar zuhur ibn Zubair, zai iya ɗaukar cewa Abdullahi dan Zubair yayi sallah fi baitihi, a cikin gidansa, wa annar rukusata waradat fi tarkil ijtima'aini lima fi dhalika min al-mashaqqa, la anna az-zuhra tasqutu. Wa amma hadith Isra'il an Uthman bin al-Mughira al-Thaqafi an Iyas bin Abi Ramlah ash-Shami qala, da yake cewa shahidtu Muawiyah bin Abi Sufyan, na halacci Muawiya dan Abu Sufyan, yas'alu Zaid bin Arqam, yana tambayi Zaid dan Arqam, hal shahidta ma'a Rasulillahi idaini ijtama'a fi yawmin? Ka halatta tare da Annabi idi guda biyu da suka haɗu rana ɗaya? Qala na'am, sai ce ina halatta. Qala kaifa sana'a? To da ka halatta idi guda biyu sun haɗu, Annabi yana da rai, to ya manzan Allah ya? Kun ga nan gurin shi ba yana tambayar ya wani yayi ba, ya manzan Allah yayi. Shi yasa ko lokacin da aka haɗu cikin Kitabul Ilm da al-Imam al-Bukhari ya kawo tsakanin Abdullahi dan Abbas suna jayayya da ka Ubay bin Kab ya zo wucewa a matsayin sa na malamin da ke gaba da su, wannan ya ce Khidir ɗin da ake magana shine sahibu Musa, wannan ya ce ba shi ba ne. Da ya tsayar da shi dan ya raba musu gaddama a matsayin malamin da ke gaba da su, tambayar da Abdullahi dan Abbas ya masa shine, ko ka ji Annabi ya ambaci wani abu dangane da shi? Kenan yanzu me zai raba gaddama? Maganar manzon Allah ko? Qala, sai ya ce salla al-ida, Annabi yayi sallar me idi, thumma rakhasa fil juma'a, sannan sai ya rangwame akan me sallar juma'a. Fa qala, sai ya ce man sha'a an yusalli fa yusalli, wanda yake so yayi sallah yayi sallah. Kun ga ana maganar rukusa ne ko? Ba ana maganan cewa ba in an yi rangwame dangane da in baka halarci juma'a ba a ranar kuma ba mi ba a zahar. Wannan hadisin al-Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad, shine hadisi na 19,533. Sannan al-Imam Abu Dawud ma ya kawo shi hadisi na 1070. Sai ya ce wa hazal hadisu, wannan hadisan da muke magana yanzu, lam yadhkuruhu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari bai ambace shi ba. Wa dhakarahu Abu Dawud an Muhammad bin Kasir an Isra'il, wa dhakarahu an-Nasa'i an Umar bin Ali An ibn Mahdi an Isra'il wa laysa fihi dalilun ala suqut al-juma'a. Duka hadisan nan fa da ake kawo ai hujja da su, babu fa wani hadisi da ya fito fili ƙarare nuna cewa annabi ya ce idan sun haɗu, in hadisan na nuna an yi rangwame to kuma sallah azhar ta faɗi, babu. Sai ya ce wa inna ma fihi dalilun, a cikinsa akwai dalili ne ala annahu rakhasa fi shuhudiha, annabi yayi rangwame wajen halattar sallar juma'a. Wa ahsana ma huwa ahsanu ma yuta'awwalu fi dalika, mafi kyawun abin da za a yi fassara akan shi a cikin wannan, annal izna, izini ma khussa bihi, an keɓance shi ne ga mallam tajibul juma'ata alaihi, wanda juma'ar bata zama wajibi gare shi ba, mimman shahida zalika al daga wanda ya halarci mai sallar idi, wallahu a'lam. Ko kuwa dama kaga daga cikin wannan sallar idi ba sa wajaba gare su ba akwai mata ko? Ko a ranar juma'a yanzu yadda kana namiji za ka yi alaula ka ɗauki dadduma ka tafi sallah, ai mace ba dole ba ne sai ta tafi, tana da ikhtiyari, in ta ga dama dama ta je sallar juma'a, tunda annabi ya ce in sun ce za su je masallaci kar a hana su. In kuma ta ga dama ta ce ba za ta je masallacin juma'a ba, ta saba ma Allah ba, dan ba wajibi ba ne ba a kanta. To amma rashin wannan wajibcin shi ke nuna cewa to tunda bai zama wajibi gare ki ba, to shikenan i zaman ki azhar din ma babu, an yafe miki. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sun maƙala Ibn Abdulbarr, sannan sai Ibn Abdulbarr yake cewa wa idan tamalan hadhihi al-atharu, idan wa'annan asarin ya zamanto suna ɗauka mini ta'awili na fassara da zai zamanto ko dai a ce wannan ko wannan, ko dai dan dalili kaza ko dan dalili kaza, ma zakarna, abin da muka ambata, lam yujuz li muslim, bai halatta ga musulmi ba, an yi zahaba ila suqut fardil juma'ati, ya tafi zuwa ga kayarwa da mutane wajibcin sallar juma'a, amman wajabat alaihi, akan wanda juma'a ta wajaba gare shi. Dan girman Allah, yanzu kamar munan yanzu daga duk mutanen unguwan nan ana zaune, a kira sallah na ɗaya, a na biyu kana jin huɗu ba ana yi, sannan kana kallon mutane suna wucewa, ba za ka iya tashi ka je ka sallar juma'a ba tsakani da Allah ba? Eh, to shi yasa ku daina dogara da cewa ai matsala malamai sun yi saɓani. A'a, idan an ce malamai sun tattauna matsala, ko ka ɗauki abin da yake shine ahwadu, mafi cire shakka a cikin maganganun malamai. Shi yasa kaga akan wannan ne Ibnu Taymiyya ya rubuta falalar da mazhabar Imamu Maliku take da shi akan raguwar mazahibu. Al-Imamu Maliku yana cikin malaman da suka samu ababen da ba kowane malami ya samu ba a ɗabi'ar malanta a wancan lokacin. 90% ba ka zama malami sai ka yi rihila ta neman ilimi, amma Maliku shi bai ba, kuma duniya ta yadda da cewa malami ne. Sannan kuma samun matsaloli na bid'a a Madina yana da sauƙi a lokacin, saboda garin da manzon Allah ya rayu ne, ya sha bamban da irin su Iraki da Kufa da ina da ina ne, wanda bid'a ta kadariyanci da jahamiyanci da mu'tazila da rawafi da waye da waye ya bullo a gurin. To shi yasa zaka ga malamai sukan koma, to shi yasa Malikiya suke da wani abu na saddul lizari'a. Idan a ka'idar su wannan abin yana iya ɗaukan wajahi na halal, wannan yana iya ɗaukan wajahi nawa na haram, to sukan karkata zuwa ga fuska ta haramci ne don a tserar da mutane daga imaninsu. Tunda annabi ya ce innal halala bayyinun ku wa innal harama me wa bainahuma umurun mushtabihatun. To abin da yake ya zama akwai rikicin da yana ɗaukan haram ko halal, to sai su kautar da kai cewa ka guji fuskar na halal dan kada ka saki jiki halal ne ya kai ka zuwa ga haramci, tunda yanzu akwai shubaha a ciki. To shi ne Ibnu Abdul Bar yake magana, sai ce li'anna Allah azza wa jalla yaqulu, domin Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idan nudiya lis-salati min yawmil juma'ati, idan kuka ji kiran sallah, wannan min din ba min bace da take da ma'anar tabi'idiyya, min ce da take da ma'anar zarfiyya. Min yawmil juma'ati shine fi yawmil juma'ati. To fas'au ila zikrillahi, ku gaugawa zuwa ga zikirin Allah, ita ce sallar juma'a. Wa zarul bai, Ku bar siye da siyarwa. Wata nukta, yanzu a Najeriya lokutan sallah ya bambanta. Wani gurin kaga ana sallah ƙarfe 1 ko wani gurin 1:30, wani gurin 2. Masallacin Malam Ahmad ma har 2:30 ana yi. Wani lokacin ina da uzuri sai da yin kwanciya ta, sai 2:15 na tashi a tankin Kano, sannan gangara in tafi masallacin Malam Garkawi ƙarfe 2:30 in samu sallar juma'a. To yanzu tunda Allah ya ce wasarul bai, a bar siye da siyarwa, ya halatta muna shago ɗaya da kai, ni in tafi masallacin da za a yi sallah ƙarfe 1:30, kai ka tafi inda za a yi 2:30 ranar juma'a? Eh? Ya halatta ko bai halatta ba? Eh? Me yasa? Me dalili? A bacci ne ki. Me illa? Me dalilin da yasa aka ce a bacci ne ki? Ai malamai suna ce alhukumu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman. Eh? Saboda halarci sallame? To shi wannan ya halatta a lokacin da ya kamata. Ƙarfe 1:30 suke yi, liman yana hawa mumbari ƙarfe 1:15, ya je kuma tun ƙarfe 1 daidai. Kaga da jiran kafin zuwan liman ya jira minti 15, liman ya zo ya hau mumbari ya yi kuɗu ba minti 15, an gama 1:30. Shi kuma wancan ya tafi 2:30. Kowanne ya ji masallacin inda ake sallah a kan lokaci. Mai illa? Eh? To yanzu ya halatta ko bai halatta ba? Eh? Wakati akwai saura? Eh? Eh. Eh, to menene illar na wazarul bai? Eh? Asalin shi musulunci bakin ciki yake dama ka siye ka siyar. Ba Allah ba ne ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba? Ya halatta siye da siyarwa, abin da ya haramta shine me? In kana so ka gane haka, da ya ce wa zarul bai zalikum khairul lakum in kuntum me ya ce a gaba? Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. In an gama sallah kowa ya je a yaɗa a doron ƙasa. Me za a yi? Wabtagu min fadlillahi, a je a nemo falalar Allah. Yadda wancan wazarul bai a hani ne, to fa idza qudiyatis salatu fantashiru shi ma umarni ne ko? Sannan wabtagu min me shi ma me umarni ne. Sai dai wancan hanin littaharin, wannan kuma umarni ne lil ibaha. Dan ba dole ba ne an gama sallar juma'a sai ka tafi neman kuɗi, ko dole ne? Amma in lokacin sallah yi, barin siye da siyarwa wajibi ne ko? To menene illar da ta sa aka ce wa zarul bai din? Shi za mu kalla. Eh? Saboda in ba a bar siye da siyarwa ba, sallah za ta yi me? Za ta tozarta, ko kuwa? Ita ce kawai illar da yasa aka ce. Saboda haka da an ji kiran sallah, idan nudiya lis salati min yawmil juma'ati, in an kira to daga lokacin to a haƙura a rufe kasuwanci a tafi. Amma in kana da lokacin da zaka je wancan yi sallah, sallah bata tozarta ba, wannan ma ya je sallah, sallah bata tozarta ba. Lokacin sallah a cikin ƙasa ba lokaci ba ne ƙwaya ɗaya da gwamnati ta sa, lokuta ne mabambanta. Mai illa a ciki? Allah gafarta malam. Eh? Me? Eh. Ban gane ba. A to ai ban gane sallar tana da lokaci ba. Eh? Eh? Ban gane tana da lokaci ba. A shin yanzu idan wanda ya salla ƙarfe 1 ta juma'a lokacinta ne? Wanda ya 1:30, ƙarfe 2 fa, 2:30 fa, me illa a ciki? Eh, to ai shi dama musulunci illar da yasa ya ce a bar siye da siyarwa, kada siye da siyarwan ishagaltu a sa a bar sallar ta tozarta ta wulaƙanta.
A je a yi ta lokacin da bai kamata a yi ta ba. Amma in wannan zai je ya yi ta a lokacin da ya kamata, wannan ya je ya yi ta a lokacin da ya kamata, me illar a ciki? Eh? Me? Ka gani, wazarul bai wannan ma ya rufe ya tafi, shikenan. Wazarul bai wannan ma ya rufe ya tafi. Wayannan ma kawai lokutan ne suka sassaɓa, amma guraren da yake lokacin sallah ɗaya ne a ƙasa, ba yadda za a yi a ce lokutan sallah sun saba da wannan zai iya zuwa, wannan zai iya zuwa. Kaga a lokacin ana buƙatan wazarul bai, gaba ɗaya harkar kasuwanci sai an rufe ta. Shi yasa yana daga cikin dama dalilan da yasa Allah ya ce zai ba musulmi shugabanci, alladhina in makkannahum fil ardi. Me ajanda ta farko? Aqamus salata. Kuma yanzu da al'amura suka fara samun matsala a baya ba, a Saudiya zaka ga in aka ce maka an fara kiran sallah, wala ko ATM ka je ka samu kuɗi ba zai baka ba sai an gama sallah. Da aka zo mutum da matsala ta manya-manyan kuɗaɗe za ku yi kasuwanci, amma da ya ji an fara kiran sallah zai ja labule. Kuma ba wai sai sallar juma'a ko sallar azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i, da zaran kiran sallah ya fara za ga kawai duk abin da ka zo da shi mutum ba zai saurare ka ba. Kuma ga 'yan hizba suna zazzagaya a ga waye ya kirfa shagon shi tafi sallah, yan amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Amma nan ba sai wanda ya ga Allah ya tafi ba, ko kuwa a je kasuwa ka gani, za a ga wasu a bakin shagunan su sahu bai karaso ba, amma sun mai da shi gurin sallah. Eh, to wannan shine yanzu ka fahimta. Sannan mu gane cewa ba kowane lokaci ba ne fa sallah yin ta a farkon lokaci yafi. Ban sani ba ko an gane. Yawwa, sallah ba akwai abin da ake cewa mana da muktari ba. Ai an tambayi manzon Allah wani aiki ne yafi kowane, ba daga cikin amsoshin da bara ya ce sallah a farkon lokacin ta. To yanzu sallar isha'i, ai annabi ya taɓa fitowa kamar misalin ƙarfe 12 ko wani abu makamancin haka, dare ya ja an yi bacci, ya ce innahu lawaqtuha laula an ashuqa ala ummati. Shine lokacin da ya kamata a dinga yin sallah ba dan kada ya takura ma al'umma ba. Kenan asalin sallar isha'i farkon lokaci ya kamata a yi ta ko a jadare? A jadare ya kamata a yi ta. Ka lura? Saboda haka yanzu da wata doguwar muhadara za ta kai mu mu fara ta bayan magariban nan, ba mu gama ba sai ƙarfe 12 na dare. In wani ya ji muna sallah kare hankalinsa ya tashi. Lokacin da ya kan muka yi ta saboda uzurin da muke da shi, asali shine lokacin da ya kamata mu yi ta. Ana yin ta a farkon dare ne saboda kada a matsawa mutane. Haka ne? Sannan na biyu akwai sallar la'asar ita kanta, sannan da sallar azahar lokacin da ake tsananin yin zafi. Yanzu maganin ibradi da annabi ya ce idan ana tsananin zafi ku dinga jinkirta sallah ta azahar, saboda ya ce fa inna shiddatal faihi, tsananin zafi daga jahannama yake zuwa. Eh, mutum ɗaya ne kaɗai a yawace yawace na ga yana ɗabbaka wannan sunan, shine Malam Bello Yabo a Sokoto. Zai iya bari sai wajen ƙarfe 3:30 na rana a sallah azhar. Warai can wajen zafin ne ku? Malam Shanono, kaji Malam Shafi ya ce can wajen zafin ne. So yanzu kaga mun saba da cewa sallah azhar mu ahli sunna dole ta zama ƙarfe 1 kullum ko. Su kuma mutanen mu yan dariƙa sun saba dole sai ta nuna ko. To ya kamata a dinga caccanzawa ne. Akwai lokutan da za a dinga yin ta a farkon lokaci, akwai lokutan da in ana tsananin zafi in an jinkirta wa mutane ba a yi sallar azhar da wuri ba, an kai ta kaman ƙarfe 3 ko wani abu makamancin haka, kada mutane su complain. Dan ya halatta dama yin ta hakan, balma hakan shine ya dace da shari'a. Haka nan yanzu maganan hada sallah da ake yanzu, ko kun san cewa idan ana da damana ta yadda ya halatta a haɗa magariba da isha'i, haka ya halatta in akwai ruwa a haɗa azahar da la'asar.
Eh, haka ne. Kuma ba wai sai da damuna ba kaɗai, a sanyi wannan in ya shigo, in ya zamanto sanyin akwai tsanani, ya halatta a haɗa azhar da la'asar, sannan a haɗa magariba da wa. To yanzu na wannan bayanin ku, to kada wata rana wani a zo za a yi sallah azhar ana ruwa, in ce a haɗa a daidaita sahu zan haɗa sallah, ya ce zai tambaye ni dalili. Dan san da muka yi karatu baka nan wallahi, ko magana baka isan ma in baka amsa ba, ko kuwa? Kuma ka ji wannan daga bakina, in damana ta kaga ana ruwa a hadari yayi azhar, ba ruwanka da wai za a iya kai la'asar ba ɗauke ba, ina ruwanka? Waye ya saka wannan? Da an gama sallah, an dai ana ruwa lokacin, ka miƙi ka ce a Daidaita Sahu a haɗa kafaɗu, ka haɗe ta kawai, kowa ya kama gabansa kawai shi ke. Ko kuwa? Allah ya sa mu dace. To shine yake cewa a walam yakussa Allah wa rasuluhu, Allah da manzan Allah ba su keɓance yawma idin ba, ranar idi. Ko da Allah ya ce idan nudiya lis-salati min yawmil juma'ati, an samu inda Allah da annabi suka yi taksisi, suka ce banda ranar idi, min gairihi min wujuhin, min wajahin, ta fuskar da tajibu hujjatuhu, wanda hujjarsa za ta wajaba. Fa kaifa biman zahaba ila suqutil juma'ati waz-zuhri? Ta yaya ga wanda ya tafi zuwa ga kayan da juma'a da azhar al-mujma'i alaiha, wacce aka haɗu aka yi ijma'i akan tafil kitabi was sunna wal ijma'? Ko kuwa? Tunda ai mun kawo aqwalu na malamai, mun ce sallar idin nan asalan ana saɓani akan ta wajen wajibci, maganganu uku: sunna muakkada, fardu ainin, fardu kifaya. Ko amma sallar azhar akwai wanda ya saɓani a duniya cewa wajiba ce ko mustahabbi ce ko sunna ce muakkada? Sallar juma'a ko wanda ya wannan sabanin? To da alqur'ani da sunnar Manzan Allah da ijma'in malaman duniya sun haɗu cewa waɗannan sallolin guda biyu, da juma'a da azhar ɗin, wajibi ne. Bi ahadisa laysa minha hadisun illa wa fihi mat'an, da hadisan da babu wani hadisi da zaka kawo face akwai suka li ahlil ilmi bil hadisi, ga waɗanda suka san hadisai. Duk hadisin da zaka kawo ka kafa hujja da shi akan wannan matsalar, to malaman hadisi kuma suna da magana akan shi. To ya za a yi abin da ba a yi saɓani ba wajen wajibcinsu dangane da nassoshin da suka zo a kan shi, ƙur'ani da sunna da ijma'i, a ɗauko nusus ɗin da yake akwai ma maganganu na malamai wajen inganci ko rashin inganci, a rushe wa'annan a tabbatar da wa'annan? Sai ce walam yakhruj al-Bukhari wala Muslim minha hadisan wahida. Shi yasa wa'annan nau'ikan na hadisi da al-Imam al-Bukhari da Muslim ba wanda ya kawo ko ɗaya a cikin su. An fahimta ai? Kuma dama mun sani ai. Shi yasa shi balaraban mutanen yamma da ya zo magana akan Bukhari yake cewa sahihu ba'd al-Qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi mu'awwalu kitabu sayyidil wara wadhabu anhu bima yaqulu al-kadhabu. Sai ya ce wa hasbuka bidhalika da'afan laha. To rashin da yasa kaga al-Imam al-Bukhari da Muslim ba su kawo waɗannan hadisan ba, ya isa ka fahimci cewa to akwai nau'i na matsala ne da yasa ba su kawo hadisan ba. Ila an ƙala har inda yake cewa an makhtilafun nasi, amma saɓanin malamai fi man tajibu alaihi juma'a, cikin wanda juma'a ta wajaba gare shi, min al-ahrar al-balighin, na 'ya'ya balagagu, adh-dhukur maza, ghayr al-musafirin, waɗanda ba matafiya ba. Fa qala Ibn Umar, Ibn Umar ya faɗa, wa Abu Huraira wa Anas wal Hasan al-Basri wa Nafi' maula Ibn Umar, tajibu al-jum'ata ala kulli man kana bil Misra. Wato juma'a ta wajaba ga duk wanda yake zaune a cikin binni, wa kharijan anhu, da kuma wanda ke waje a cikin binnin, mimman idza shahida al-juma'a, wanda in ya halarci sallar juma'a, amkanahu al-insirafu ila ahlihi, wanda zai iya komawa cikin iyalansa, fa'awahu al-lailu ila ahlihi, wanda dare zai tattaro shi zuwa ga iyalansa. Kharraja dhalika Abdurrazzaq wa Ibn Abi Shayba. Wa bihadha qala al-Hakam bin Uyayna wa Ata bin Abi Riba wal Auza'i wa Abu Thawr. Wa qala Rabi'a wa Muawiya bin al-Munkadir inma tajibu ala man kana ala arba'ati amyal. Tana wajaba ne ga wanda ya zamanto daga mil guda nawa? Huɗu. Mil. Ya mil yake ne? Eh, amyal. Mil. Kilomita daban, mil daban ko?
Ya lissafin mil yake? Kilomita nawa? Anya kuwa a dai bincika mana. Wa zakara Abdurrazzaq an Muhammad bin Rashid qala akhbarani Abdata bin Abi Lubaba an Mu'adh bin Jabal kana yaqulu ala minbarihi ya ahla farada wa ya ahla ma damara, ƙaryatain min qura Dimashq, garuruwa ne guda biyu daga cikin Dimashq. Ihdahuma ala arba'ati farasi, ɗaya tana farsaki huɗu, wal ukhra ala khamsa, ɗaya farsaki biyar. Yace innal juma'ata lazimatkum, juma'a ta wajaba gare ku, wa innahu la juma'ata illa ma'ana, kuma ba wanda zai juma'a in ba tare da mu ba. Wa qad ruya an Muawiya annahu kana ya'muru man bainahu wa bain Dimashq 24 milan, yana umarta wanda ya kasance tsakanin shi da Dimashq, Siriya kenan, mil 24 bi shuhudul juma'a, ya halattu sallar juma'a. Wa zakara Ma'amar bin Hisham bin Urwa an Aisha bint Sa'id bin Abi Waqas qalat, take cewa kana abi min al-Madina ala sittata amyal aw thamaniya, babana daga Madina mil 6 ko 8. Fa kana rubbama shahida al-juma'a wa rubbama lam yashhada, wani lokaci yakan ne sallar juma'a, wani lokaci ba su ya je mai ba sallar juma'a. Wa qala az-Zuhri, al-Imam az-Zuhri ya ce yanzilu ilaina min sittata amyalin, yakan zo gurin mu daga mil guda 6. Wa ruya an Rabi'a annahu qala tajibu al-juma'a ala man idha sami'a an-nida, juma'a tana wajaba ga wanda ya ji kiran sallah, wa kharaja min baitihi, ya fito daga gidansa, ya zamanto adraka sala, zai iya riskan me, zai iya riskan sallah. Wa qala Malik wal laysu tajibu al-juma'a ala kulli man kana ala thalathati amyal. Maliku da Lais sun ce juma'a tana wajaba ga duk wanda yake mil guda 3. Wa qala Shafi, al-Imam Shafi ya ce tajibu ala kulli man kana bil Misri, duk wanda ke zauna a cikin birni. Wa kadhalika kullu man sami'a an-nida mimman yaskunu kharij al-Misri, ko kana zaune a wajen gari, in dai inda za a kiran sallah ka ji ne. Wa huwa qawlu Dawud, shine maganar Dawud. Wa qala Abu Hanifa al-jumu'a ala kulli man kana bil Misri wa laysa ala man kana kharij al Misri juma'a. Juma'a ta wajaba duk wanda ke zaune a cikin birni, wanda ba a wajen cikin birni yake ba, a waje yake ba, ta wajaba gare shi ba. Sami'an nida aw lam yasma, ya ji kira ko bai ji ba. Wa qala Ahmad bin Hanbal wa Ishaqa la tajibu al juma'a, juma'a bata wajaba illa ala man sami'a nida, sai ga wanda iji kira. Kana bil Misri aw kharijan anhu, yana cikin gari ko yana wajen gari. Yuridani al mawdi alladhi yasma'u minhu wa man misluhu an nida, a yana ji ga wurin da yake yana jin kira. Wa ruya mislu dhalika an Abdullahi bin Amr wa Sa'id bin Musayyib. Wa qad kana Shafi'i yaqulu la yatabayyanu indi an yuharraja, wato bai bayyana gare ni a ce yayi sauƙi bi tarkil juma'a, gabarin juma'a, illa man yasma'un nida, sai ga wanda yake ainihin wato jin kira. Kula ya tabayyanu indi an yuharraja bi tarkil mai juma'a illa man yasma'un nida. To wancan harraja akwai na kunci ku? Eh, me laysa alal a'ma harajun wala alal a'radi harajun wala alal marid harajun. Akwai kuma haraj na halatta, wanda ya halatta. To la ya tabayyanu indi, bai bayyana a gurina an yi harrija bi tarkil juma'a illa man yasma'un nida, a ce wai ya halatta mutum ya bar sallar juma'a ga mutumin da yana jin me, yana jin kiran sallah. Qala, sai ya ce wa yushbihu an yuharraja ahlul misri wa in adama bi tarkil juma'a, yana yin kwatankwaci a ce ka halatta wa mutanen da ke zaune a cikin gari, ko da yake babban al'amari ne, ka ce su bar sallar ainihin wato juma'a, ka halatta musu ita. Qala Abu Umar yushbihu an yakuna madhhab Malik wa ashabihi wal Layth fi mura'ati thalathati amyal, yana yin kamanceceniya da mazhabar Malik da mutanansa da Layth wajen lura da mil guda 3, li'anna sautan nadi, Fil layli indahu hudu'ul aswat, domin sautin mai kira da daddare akwai natsuwa. Me?
Kilomita 1.6.
Eh.
In kai converting kai kilomita 5.
Kilomita 1 da nawa?
Kilomita 5 ke.
Shine me?
Shine mil 3.
Shine mil 3 ko? Kilomita 5. To kamar daga nan zuwa ina? Eh? Daga nan zuwa kawo ya kai mil 3. To an yi saɓani. To kun ga su a lokacin da suke magana fa suna magana daidai da zamaninsu da lokacinsu. Saboda har yanzu idan ka je Makka da Madina, idan ana sanyi fa sanyin da ake ba irin sanyin da ake a Najeriya ba ne. In kuma ana zafi, to zafin da ake wallahi ba irin zafin da ake a Najeriya ba ne. Ban sani ba ko an fahimta. Shi a duk wanda bai je ba ba ganiya zai ba, sai dai kawai ta jin kana bayani. Amma ko wanda ya ce min shekarar da ya fara zuwa, billahi lazi ya ɗauka cewa ranar duniyar na tattare ta aka yi da ya bishi ake haskawa da ita saboda bala'in rana. A guraren ne fa za ka ga akwai guraren da wallahi idan dutse ya ɗauki zafi, in ka ɗauki yan nama ɗanyi in ka ɗora shi yana iya gasa maka shi saboda zafin gurin. To suna magana daidai da wancan lokacin. To shi yasa zaka ga hukumomin Saudiya kullum in an ce maka an yi aikin hajji an gama, tunanin suke yi a zaman Mina da yadda za a je a wani Arfa, ya za a yi a samar da abubuwan da za su sauƙaƙa wa mutane zafi. Eh, duk wanda ya zo masallacin harami na Madina zai ga akwai wasu rumfuna da aka yi automatic, suna amfani da sola ne ta rana. Yamma na yi daga da kansu za su zuƙi. Da zarar rana ta fara fitowa, kuma in an zafi ya fara, da kansu zaka ga bayan lema da suke da shi suna wa mutane ruwa mai sanyi, wanda za ka zo wucewa ya sanya jikinka kuma ba mai cutarwa ba ne. Wadda haka wanda bai je ba Allah ya ba shi ikon zuwa ya je. Wallahu a'lam. Sai ya ce fala yumkin mazhabu Malikin fi hadha ta'awili, bai yiwa mazhabar Malik a cikin wannan fassarar mukhalifan lima qala, ya zamantu ya saba ga abin da ya faɗa. La tajibul juma'a, juma'a bata wajaba illa ala man sami'a nida, sai ga wanda ya ji kiran sallah. Wa huwa qawlu aktharu fuqaha'il amsar, ita ce maganan mafi yawancin malaman fiqh, illa ala man sami'a nida. Wa qad zakara ibn Abdus fil majmu'a an Ali bin Ziyad an Malikin qala, ya ce azimatul juma'a, azima na juma'a, tunda muna da rukusa muna da azima ko, alaman kana bi mawdi'in yasma'u minhu nida, yana nan akan duk wanda yake yana gurin da in an kira sallah yana ji. Wadalika min thalathati amyal, wannan daga mil guda nawa? Guda uku. Wa man kana ab'ada fa huwa fi si'atin, wanda kuma ya wuce mil 3 to yana da dama in an kira sallah ya zo, yana da dama yi sallah daga inda yake, illa an yargaba fi shuhudiha, sai in yayi kwaɗayi wajen yana so ya halarci sallar juma'a, fa huwa ahsanu, to shine mafi kyau. Fa hadhihi riwayatun mufassala, wannan riwaya ce da ta zo daga Malik wacce take tafsilin abin da shi Maliku din ya ainihin wato faɗa. To shi yasa da ku ko a nan gurin maganganun da ya fi kawowa da yawa gaba ɗaya babu kamar maganganun malaman Malikiya sun fi yawa a ciki. To shi yasa ya ce wa ala hada qala Malikun fima rawa ibn an ibn al-Qasim wa ghayruhu aw ghayrihi da wani an laysa al-amalu ala ma sana'a Uthman fi idnihi li ahli al-awali, cewa an laysa al-amalu, aiki bai kasance ba akan abin da Usman ya ba da izini ga mutanen da suke na awali, li'anna al-juma'a kanat indahu wajiba, domin shi al-Imam Maliku juma'a a wajensa Wajiba ce akan ala ahli al-awali, li'anna al-awali min al-madina ala thalathata amyal, domin awali ɗin nan daga Madina mil 3 ne. Da haka shi Maliku yake ganin mutanen da ke gurin ma dama za a kira sallah za su ji, to dole su taso su zo sallar juma'a. Wani hawiha. Wa dhahaba ghayru Malikin ila anna idna Uthman li ahli al-awali. Wani Maliku ya tafi cewa izinin da Sayyidina Usman ya ga mutanen da suke wannan gurin, inna ma kana anna al-jum'a lam takun wajiba ala ahli al-awali indahu, su juma'a bata wajaba gare su ba akan mutanen da ke gurin. Li'anna al-jum'a inna ma tajibu ala ahli al-misr indahu, domin su a gurin su tana wajaba ne ga mutanen da ke zaune a cikin birane. Hada qaulul kufiyin Sufyan wa Abi Hanifa. Wannan ita ce maganar malaman da suke Kufa da Sufyan da Abu Hanifa, tunda shi Maliku yana Madina ne, su kuma wa'intan suna ina? Suna Kufa ne, Iraki, ba a Madina suke ainihin wato zaune ba. To haka malamai suke saɓani, suke tattaunawa, suna ƙara wa juna ilimi. Saboda haka maganar Malikiya ta kusan ƙarewa. Daga nan za mu shiga maganar Shafi'iya, ita ma ba ta da yawa. Sai maganar Hanabila, ita ma ba ta da yawa. Idan mun gama maganar Hanabila, to abin da zai biyo baya bayan maganar Hanabila sai maganar abin da ya shafi maganar Hanabila, ita ma tana da yawa. Sai talkhisul madahibus sabiqa, summarizing din maganganun malaman wa'ancan mazhabobin, zai zo ya maka summarizing din shi. Idan ya gama kuma sai ya zo a zo kuma maganar takarijin hadisan, zai zo yi magana a kan shi. Idan ya gama ne bayan takarijin hadisan da mai malamai suka faɗa wajen ingancin waɗannan hadisan da ake rigima a kansu, to sannan sai kuma ya zo sai ya ce maka akan wannan, sai ya ce maka talhisu al-mazahib, tarkisi na abin da ya shafi a mazhabobin nan. Sai ya ce maka halin mutane a wannan zamanin. Idan ya gama, in ya faɗi halin mutane a wannan zamanin, a ƙarshe sai ya ce maka to alƙaulul muktar, zancen da na zaɓa. Sai ya ce maka wa ba da hadhihi aljawla wal murada'a li kutubil a'immati wat ta'arruf ala madahib ulama wa aqwalihim. Sai ya ce to yana rinjaya a guri na ce zai kawo maka dalili. To in an zo ƙarshe ne, to lokacin mu kuma za mu buɗa mu kawo tarjihi daga wasu littattafai da fatoyin da malamai suka yi mu'asirai a wannan zamanin akan wannan matsalar, don wannan matsalar mu rufe ta. In lokaci yayi, da zaran an samu wannan rigima ta taso, sai mu ce to a koma littafi kaza da muka karanta akan wannan matsala, ba lokacin da za ta ana rigima akan ta. Allah ya sa mu dace. A muna da saƙunƙuna kamar haka da zan rufe saƙona da su. Saƙo na farko, kamar yadda na faɗa nake cewa a wannan shawara ne zuwa ga gwamnan jihar Zamfara wanda ke jiran gado a yanzu, Dr. Dauda Lawal Dare. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Kabiru Classic. Ban taɓa ganin shi ba, ban san shi ba, ban taɓa haɗuwa da shi ba, ban taɓa alaƙa da shi ba. Wa'inna ma kawai na saurari wani makta ɗinsa mai minti kusan kamar 10 wani abu haka. Ta akwai abin da Bahaushe yake cewa idan ka ji ƙishin ƙishin da ƙishin. A kafin Ramadan ya ƙare, na ja hankalin 'yan siyasa cewa suna kuka cin amana ya yawa a cikinsu da ha'inci. Kuma na faɗa na ce daga cikin dalilan da zai sa cin amana ya yawa da ha'inci, wasu za su zo 'yan siyasa ne, wasu malamai ne, sai su dafa a kafa gwamnati da su. Sai ka ga from nowhere wani bai san yadda aka yi aka kafa gwamnati ba, sai a ɗauko su da su za su amfana da gwamnati. Wani ma ɗan boko ne, daga shi sai matarsa sai karansa, ko mai gadinsa bai amfanuwa da mukamin da aka bashi. Yanzu na ba da misali, na ce mu yanzu a nan Kaduna, duk wanda ke tudun waɗannan, ko kaki ko kaso, ƙarya kake yi ka ce baka amfana da mukamin da aka ba ɗan Tanko na minista ba. Ba haka ba ne ba? Mu ba gashi nan ba, titunan nan an barbaza roman da makaraɗiya.
Saboda haka ya kamata ma in sun samu lokaci wancan titin da Zango a ji a yi titin nan ya lalace. Kuma zan kira fi'insa na minista, za mu faɗa mai to akwai titi a wajen Zango, ya kamata a je a yi titi. Ha riga saku. Saboda me? Ɗan Tanko ya taɓa yin ɗan majalisa na jiha a nan. Ko yaya yana da alaƙa da mutane ta fuskar siyasa. Amma yanzu ministan kuɗi da aka ce an ɗauka a jihar nan, mai sunanta ma? Lala duk cikin kunan waye ya taɓa saninta, ya taɓa ganinta, waye ya taɓa alaƙa da ita? Ka zo an zo an kafa gwamnati, an zo an ɗauki muƙami, an ba matar da bata san mutane ba, ba ta da alaƙa da su, ba wani abu da za ka iya nunawa, ni dai ban sani ba, wanda ce na taimakon mutane. Ko akwai? To ba yadda za a yi yanzu idan sai an sake zaɓe, wa ta taimaka, wa take da alaƙa da shi wanda saboda gudunmawa ko taimako da ta ba su za ta iya cewa su zaɓi wani a zaɓe shi? To irin wannan. To shi wannan bawan Allah Kabiru Classic, na ga duk da yana cewa mai girma gwamna bai yadda ba, amma a abin da na fahimta dangane da maganganun shi, sun sha wahala. An bar shi a jam'iyyar PDP, an yi lokacin da kowa ya watse a jihar, shi kaɗai ya rage ya ƙi fita daga cikinta. Yanzu an zo an kai ga kafa gwamnati, yanzu 'yan bani na iya sun zo da 'yan tsegumi, kun san su ne babban matsala. Suna ƙoƙarin so shawarar da muke ba gwamnan Zamfara, mun faɗa mun ce lamarin gwamnati yana da yawa. Tabbas mun san mai gwamnan Zamfara mai kiran gado ba Matawalla ba, Dauda Lawan Dare, an mutum yana biye da ni yana jin abin da na faɗa a farko. Shawarar da muke ba bashi, wallahi ya duba mutanen da suka yi masa wahala ta tsakani da Allah, ya duba mutanen da tunda ya faɗa da bakinsa naji ya faɗi cewa idan malamai ba su faɗa masa gaskiya ba Allah ya isa. To ni kuma ina faɗa daga nan, kuma duk wanda zai iya kai mai ya kai mai ya ji. Idan an zo ya duba mutanen da suka sha wahala aka kafa gwamnati, kada ya je ya ɗauko waɗanda ba su san yadda aka yi ba, ba su da kowa a jiha, ba za su iya sa ba, ba za su iya hanawa ba, ya ba su. Dan wallahi akwai waɗanda yanzu alladhina yatarabbasuna bikum ad-dawa'ir suna nan tun kafin ya hau sun ce a jira za su ga yadda gwamnatin za ta ƙare. In ya je ya ɗauko 'yan boko da sunan suna da takardu na karatu, a su za a ba gwamnati da mukami. Takarda wannan wani abu ne na daban, ba duk wanda ka gan shi da shaida ba ne ta takarda yake nuna abin da yake rubuta a takardan da gaske ne. Yanzu ko a gidan karatu mutum nawa ne suka haddace Ƙur'ani amma ba su da shaidar takarda sun haddace Ƙur'ani? Kuma mutum nawa ne aka ba su shaidar takardar sun haddace Ƙur'ani kuma sun manta Ƙur'anin? Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Saboda haka wannan shine kiran da muke yi. Yanzu akwai ɗaya daga cikin wasu wani wanda suke mabiya yanar gizo, ana ce masa Mugira Yusuf ko Malam Usman, yana da feci wannan babba. Kaga shi ma ban san shi ba, ban taba ganin shi ba. Zuwa na Zamfaran nan na samu labari ba karamar baƙar wahala ya sha ba. Wani lokaci in yi rubutu ko ya magana, hannan garin an sha turo jami'an tsaro su zo. In za a sake zaɓen mutane, in ba mutanen ba, ba wanda zai iya zaɓen, kuma sai a zo ajiye su. Sannan za ka ga cewa hatta tsatsaran zaɓen nan da aka zo, shi mai girma gwamna ya kamata ya sani mai jiran gado, wallahi tallahi akwai jami'an tsaro da suka ba da gudunma wannan suka tsaya cewa sai an yi gaskiya, wanda da kuɗi suke so a basu za a basu, kuma ana iya yin duk abin da za a yi da su, amma ba su yadda ba, suka tsaya sai an yi gaskiya. Ya kamata ya bincika ya san ko su waye, ya saka musu da abin da zai iya saka musu. Wannan mu kira muke yi gare su da kuma ire-iren su, Allah ya sa sun ji. Abu na gaba bayan wannan, wato akwai wata matsala da take faruwa yanzu na maganan kwacen waya. An gane? Jiya na fita da daddare na tafi wata unguwa cikin Rigasa. Na ga wasu inda na je wasu yara suna ɗan kiyoyowa haka inda nake. To Allah ya kiyaye su, Ba su san ni ba a yanayin yadda nake da wani a cikinsu, amma dai na fahimci cewa ba na kirki ba ne. Ni kuma in zan fita da daddare ba haka nake fita ba. Me nake fita da su wannan kuma ya rage matsala. Karen da duk ka taso min za ka gane me nake fita da shi. Shikenan kawai. Yanzu ɗazun nan nake ganin wannan ɗan sandan Samtin Abdullahi Kiya waɗannan. Wata mata fa wani ya biyo ta da makami zai karɓo waya a hannunta. Bayan ya karɓa wayar ta juya kuma ya sake biyo ta da gudu. Tana goye da yaro, matsala ya sa ta saki yaron kuma bai daina binta ba. Ƙaramin yaro kuma gaba ɗaya yaron bai wuce kwana 40 ba da haihuwa. Yanzu akwai wanda ya dawo daga Malaysia karatun shi, wallahi ya je Kano ya yi interview na aiki da jakarsa, ya sauka nan gadar Kawo wajen ƙarfe 10 da daddare. Yana sauka gurin, wallahi suka attempting za su karɓi jakarsa, suna tsammanin ko kwamfuta ne ko wani abu, bayan ma takardu ne da bai bashi ba, suka kashe shi. A nan Kawo abin ya faru. To ko shekaran jiya na ga wani a social media, wasu da suka zo a mashin a nan wajajen Badarawa abin ya faru, za su karɓi waya a hannun shi, yana waya da daddare, ya ce kamar wajejen 11 haka ya fito, wani ya kira shi, shi kenan. Ya ce kawai yanayin yadda suka zo a mashin ya gane cewa waya suka zo karɓa. Ya ce Allah ya kiyaye shi, lokacin da suka ciro wani abu ya ɗauka ko sara za su kawo, sai ya haka. Yin hakan da ya kare, ashe poison ne, acid ne suka zuba mai, sai ya kare. Kaga da a ina za su zuba mai? A fuska za su zuba mai, a fuska za su zuba mai, sai ya kare, sai ya ɓata masa hannu. Akwai yaro da na sani, an aike shi gidan Malam Ibrahim kasuwan bacci, yana da gasa. Wallahi ya zo yana ƙwanƙwasa ƙofar gida haka a buɗe. Kafin a zo a buɗe, suka zo daga baya suka mai illan da spinal cord ɗin shi ya samu matsala. Ni dai yanzu ban san, na san ya kai shekara 5 har yanzu ko har yanzu yana nan kwanci. Kaga yanzu in har yanzu yana nan kwance, yanzu kenan kaga ya fi shekara 8 a kwanci. So shawarar da muke ba jami'an tsaro da fatawa, duk wanda aka kama shi da makami ya yi attempting na zai karɓi waya, billahi allazi la ilaha illa huwa, hukuncinsa daidai da wanda ya hukuncin kisa ne. Saboda masu yin wannan ɗabi'ar, duk wanda suka samu suna iya kashe shi. Saboda haka ko jiya ma sun cire ma wani hannu ko ladani suka kashe ko? Kaji ko? Kaji ladani suka kashe a nan garin ko? So ni shawarar da nake ba mutane ko, akwai waɗannan ƙungiyoyin 'yan iska matsiyata, ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam ɗin nan. Yanzu su waɗannan abin da mutane suke yanzu, a ce kun wa mutum illa ya fi shekara 8 yanzu yana kwanci, wannan an zuba mai acid, an je an kashe wannan. Yanzu sai jami'an tsaro, illar kawai shine su jami'an tsaro kas su zo in irin wannan abin ya faru shi kan mai uwa da wabi, wanda bai san abu ba, su zo su faɗa mai, su je kuma a mayar da abin neman wa neman kuɗi. Wallahi fatawar da zan muku, duk wani wanda kuka kama shi ya yi attempting na ya kisa ta irin wannan hanya ko da makami, na rantse da Allah ka kujira shi. Da kun kama mutum ya tafi lahira kawai, shine kawai magana. In aka ga a nan an yi, an yi a can, an yi a can, an yi a can, ai su ma suna son ransa ai, wallahi za su bari. Amma wallahi duk wanda kuka kama shi a cikin ku ya zo zai ma wani kwacen waya irin wannan da makami, wallahi tallahi in kun kama shi hukuncin shi kisa ne. Ba wata magana akan wannan. Saboda haka ni ba wanda zan ce mai wai in ya ganni ina waya kada attempting fasa kwata ka gani. Shikenan kawai. Allah ya sa mu dace. Wannan ne shine kiran da nake akan wannan. Kuma mun wa jami'an tsaro fatawa, wallahi ko a musulunci kuma ko a gurin Allah, duk wanda kuka kama shi wannan ita ce sana'ar shi, in kun kashe shi kun kashe banza, ba abin da zai faru ko a gaban Allah. Da haka jami'an tsaro muna muku fatawa, duk wanda kuka kama shi wannan ita ce sana'ar shi, ku kashe shi har lahira, ba abin da zai faru. Su kuma wayannan yan iska matsiyata masu maganan kare haƙƙin ɗan adam, Duk wannan idan jami'an tsaro sun ɗauki irin wannan matakin suke cewa an tattaka haƙƙin ɗan adam, Allah ya sa a yi maman wani ko baban wani haka a cikinsu. Lokacin sai magani zai tsaya ne ya yadda a ɗauki mataki a kansu, ko zai ce a yanzu maman shi da aka yi masa haka su ma suna da yancin su yi haka. Hukunta wanda ya wannan tattaka haƙƙin ɗan adam ne. Ka san mutane ko 'ya'yan da ya fi so in abu ba abin da Malam Nasiru ya koka da shi ba kenan lokacin da aka yace ku kanku kuna cikin masu bada matsala. Mutane su yi ta'addanci, a zo za a ɗauki mataki a kansu kuma ku taso ku cewa an tattaka haƙƙin ɗan adam. Saboda haka su mutanen da ake ma haka su ba 'yan adam ba ne, ba su da abin nan. Wannan shine fatawar da muke duk sanda ku ga an tashi wani ko wasu sun yi attempting na ƙwatar wayan wani, ku yi a tara a tara kawai. Wallahi in ba haka ba, in mutane ba su suka nemo wa kansu mafita ba, wallahi wannan abin kuma wallahi abin da muke faɗa maka ba za ka gane hatsarin abin ba sai abin ya zo kanka ko kan wanda yake da alaƙa da kai. Sannan haka yanzu wannan wani irin rashin imani ne a ce mace, abin da zai sa ka ga mace tana gudu ta iya sakin yaronta ta jefar da shi, sannan kuma saboda rashin imani ka karɓi waye ta ban maka waye kuma ka dawo ka biyo ta, kuma ka ga ta saki yaro kuma ka kasa daina binta saboda tsabar rashin imani. Eh, an kama shi. Eh, yawa. Saboda haka wannan shine kiran da muke zuwa ga mutane. Magana ta ƙarshe, yau 27 muna neman kuɗi za mu yi aikin addini, amma wannan suke mabiya makarantar muke magana. Yawa, mabiya makarantar muke magana. In kai ba mabiyin makarantar ba ne, bai shafe ka ba. In kai baka yadda da makarantar ba, bai shafe ka ba. Mabiya makarantar muke magana, muna neman kuɗi. Dama kowa ya san ƙarshen wata muna sanar da cewa muna neman kuɗi. Yau 20 da nawa? 27. To akwai account guda biyu, akwai Jaiz, sannan akwai Stanbic IBTC. Stanbic IBTC ɗin 0027332918. Sunan bankin Stanbic IBTC, sunan account ɗin Ashabatul Kiram. Sannan akwai 00338819448. Wannan shine Jaiz kenan. Sai nambobin waya, akwai 08023288069. Sannan akwai 08030975292. Sannan akwai 08065718670. Sannan akwai 08037839450. Allah ya ba da ikon taimaka. Saboda haka gobe mai Juma'a ko ba karatu, muna da uzuri. To karatu mun ɗage shi sai ranar Talata. Yawa, wani uzuri ya gitto mun. Saura kuma wani ya tambaye na algafa ta malam wani uzuri ne. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamd. A sai maganan sensu kidaya ko an ce za a fara kidaya 3 ga wata ko? To mutane su yi haƙuri, idan an fara ƙidayar nan su yi haƙuri su tsaya a ƙirga su, tunda lamari yanzu ya riga ya kaya da abin duk da baka yi tsammani addini ya shigo ciki ba sai ya shigo. To an ce an fara, to a haƙuri a ƙirga shi. Kuma wajen ƙirgen bai da akari da sai mutum ya balaga ko. Yau kowa da kowa ake ƙirgawa. Wanda ka in matanka huɗu ne, ‘ya'yanka 50, jikokinka 100, to mutum ya yi ƙoƙari ya tattaro a ƙirga da su. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.